Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A game da muna godiya ga muminai 'yan uwa masu yi mana sharing a duk lokacin da muka yi bidiyo. Mun dawo game da inda muka tsaya na amsa tambayoyi na maji daɗin uban daba wanda aka fi sani da kare, amma karen na Gombe. Alhamdulillah, duk sanda za mu warware jahilcin to sai dai ka ji haushi da suka saba ko zagi, amma ba mutum ɗaya da zai ce bai gane ba, babu shi. Bari mu danna shi 'yan uwa ku ji tukunna kafin mu biyo ta kansa.
Yar uwa za a bata 1/6 ne. A wannan ayar sai ce rabon gado na kalala, yar uwa za a bata 1/2, rabi za a bata. Can an ce a bata 1/6, nan an ce a bata nawa? A bata rabi. 1/6 da rabi a wani ne ko daban-daban? To wannan ayar ta ce a bata 1/6. Wannan ayar ta ce a bata 1/2. Idan an zo rabo na kalala. Kai ɗan Kala Kato, kenan mun samu cin karo ne a Qur'ani.
A yan uwa, kun ji abin da ya faɗa wannan kare. Ya ce rabon gadon kalala. Allah ya ce a bata, a raba dukiyar shida a bata ɗaya. Allah ya ce nan kuma a raba dukiyar biyu a bata rabi. Shin an samu cin karo a Kur'ani? A'a, baka san shi ba, baka gane Kur'anin ba, kuma ba za ka gane shi ba. Aya ta farko da Allah ya ce a bata rabin dukiya, ini mru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukutun, sai Allah ya ce to falaha nisfu ma taraka. Shi kalalan da ya mutu to ba shi da ɗa ne. To itan da za a bata rabin dukiya a nan ba ta da ya, ba ta da ƙanwa, ba ta da wa, ba ta da ƙani. Sai Allah ya ce falaha, ka ji fa kare, nisfu ma taraka, za a bata rabi saboda me? Falaha, ka gane ita kaɗai ce rak. To shi yasa za a bata me? Shi yasa za a bata rabin dukiya. Ƴan uwa, kun gane saboda me? Ita kaɗai ce, ba ta da ya, ba ta da ƙanwa, ba ta da wa, ba ta da ƙani. Don haka sai a raba dukiya a bata rabi. Ya fita na farko, bari mu je aya ta biyu. Allah ya ce na biyu, wa in kana rajulun yu'rasu kalalatan aw imra'atun wa lahu. To inda bambancin yake, akun aw ukutun, su biyu ne a gun. Can ita kaɗai ce ba ta da kowa, nan kuma su biyu ne da ita da ɗan uwanta. Sai Allah ya ce fali kulli wahidin, duka ɗaya daga cikin minhuma. Ba ka da basira ne? Aka ce kowanne daga cikinsu, kaga sun zama biyu, ba ita kaɗai can ba. Aka ce kulla wahidin, aka ce minhuma, kaga aka kawo tasniya a gurin, su biyu ne. To sai duk su za a ba su sudusi ɗaya, za ta tashi daga rabi za ta dawo ta samu ɗaya. Me yasa ta tashi daga sudusi? Saboda can ita kaɗai ce, ba ta da ya, ba ta da ƙanwa, ba ta da wa, ba ta da ƙani. Nan kuma tana da ɗan uwa. Wannan ɗan uwan da ya shigo, to shine Allah ya ce to ta tashi daga rabi ta dawo ɗaya bisan shida. Wallahi baka san Qur'ani ba, baka da basira. Dan Allah ƴan uwa, ba sai dai ku yi zagi ba, amma mu bari mu mangare ka, barin ka Bukari. A ƴan uwa ku yi haƙuri, mun daina zagi. Ƴan uwa sun ce da Allah daina zagin Bukari, to mun daina zagin shi. Amma mutumin da ya wa annabi ƙarya, a hadisin nan da ya zo cikin Bukari cikin mujalladi na 1, a wannan hadisi, hadisi ne na 137. Wannan hadisin ko iyayenku ba za ku yarda da wannan ba, bare matan annabi. Wannan hadisi yana cewa haddasana Yahya bin Bukairin qala haddasana Laisu qala haddasani Uqayl an ibn Shahabin an Urwata an Aishata. Aisha ce take ba da labari. Wallahi ƙarya ne wannan, wallahi ƙarya ne. Anna azwaja nabi sallallahu alaihi wa sallama, Matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun kasance kunna yakhrujna bil laili, suna fita da daddare. Matan Annabi suna fita da daddare. Wayyazu billah. Za ta barrazna ila manasi'i wa huwa sa'idun afyahu. Matan Annabi suna fita guri kamar irin dandali haka, suna fita matan Annabi. Annabi baya iya tsara matansa. Kamar yanzu misali in muku kwatance, yanzu kamar G-Fresh sai a ce baya tsara matansa, suna TikTok da su, suna kaza. To me laifin G-Fresh? Ai ga hadisi fa. Annabi ma baya iya tsara matansa, shi ma Annabi baya iya tsara matansa, suna fita da daddare zuwa dandali matan Annabi. Wayyazu billahi. Sai wani bawan Allah yake wa Annabi wa'azi, bawan Allah yake wa Annabi wa'azi. Fakana Umaru, shine bawan Allah Sayyidina Umar, ya ƙulu linabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance ne wa Annabi wa'azi, ihjub nisa'aka, Annabi tsare matanka, ka tsare su su daina fita. Falam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya fa'alu, manzon Allah bai kasance yana aikatawa ba, matansa na fita. Umar na yi wa'azi, Annabi tsare matanka, amma Annabi ya ƙi. Fakarajat Saudatu bintu Zama'a, sai ɗaya daga cikin azwaju Nabi sallallahu alaihi wa sallama lailatan min layali isha'an, sai ɗaya daga cikin matan Annabi ana kiranta Saudatu bintu Zam'a, sai ta fita wani dare irin bayan ishan nan. Wa kanat imra'atan ɗawilatan, ta kasance irin dogayen matan nan, doguwa ce, Allah yi ta irin doguwan matan nan. Fanadaha Umaru, sai Umar ya ganta sai ya kirawo ta daddana, ya ce alaƙa da arabna ki ya Saudatu, kina ganin ba zan gane ki ba ne? Kina ganin ba zan gane ki ba Saudatu, ba zan gane ki ba, wannan fitar da kika yi ba zan gane ki ba. Billahi. Matan Annabi hirsan ala an yanzila hijab. Umar abin ya dame shi, shi yake ta roƙo, yana ta kwaɗayi ina ma Allah zai sa Annabi ya tsara matansa. Wayyazu billahi. Fa anzalallahu ayatal hijab, sai Allah ya saukar da ayar hijab, in ji Bukhari. Yanzu wanne malami ne a cikin wannan malaman uwarsa za ta fita? Don su iyayenmu ne, wa azwajuhu, Allah ce ummahatuhum, su matan Annabi iyayenmu ne. Wallahi iyayenmu ba sa fita da daddare. Wallahi sai dai ku yi zagi, wallahi sai dai ku yi zagi, ba za ku iya kare wannan ɗan. Na daina zagi insha Allah. Al'umma ku yi masa shari, ku yi wa karan Gombe shari. Za mu ci gaba da warware jahilcinsa da nuna musu rashin sanin Alkur'ani. Ka duba kwamin ka gani, ba mutum ɗaya da zai iya tattauna magana sai dai zagi. Duk sanda muka yi raddi ba wanda zai fito abu. Abun mamaki, profesan zato muka ce ga hadisin fa kawai za a kawo hadisin, ya gagara sai zagi. Kaga mutum ya yi doguwar rubutu ya kai layi wajen 20 yana zagi da cin mutunci da bayan. A layin 20 kace ga hadisin a Bukhari ko Muslim, sai mu tashi ga littattafan muna da su, sai mu ɗauka mu duba mu karanta. Na ce babu maganar kuma ba za a iya ƙwace shi ba. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.